Usman.
A'a, lafiya gaba ɗaya kun zo ku wani tsamu?
Usman, sanin kanka ne an ce makaho baya gani, amma idan ka ce me baya gani ba zai ji daɗi a ran shi ba. So irin wulakancin da kake ma Khadija baya mana daɗi a ranmu, kuma ita ma baya mata daɗi. Hakan ya sa muka yi gangami, mu yan aji, muka ce za mu zo mu same ka.
Gaskiya ne. Usman, gaskiya abin da kake ma Khadija wallahi is too much. Ba zai yi a ce wai kawai idan ta ce tana son ka ba, kuma tana nuna soyayya ka a ko'ina, a ce yau wulakancin yau gobe daban, na gobe daban, na jibi daban. Ko da yaushe baka da sai da wulakanta, gaskiya bai kamata ba gaskiya.
Ka san zuciya kama ba laifinta ba ne, kuma kana zaluntar yarinyar ne, ya kamata ka tausaya mata. Son ka ta ce tana yi fa, ba ƙiyayyar ka ta ce tana yi.
Haka ne Usman, wannan magana ce ta gaskiya muka zo mu gaya ma gabaki ɗayan mu. Ya kamata ko da baka santa na gaskiya, ka koyi santa ko na wasa ne, saboda ji daɗi a ranta. Bai kamata kana mata wulaƙanci haka ba. Mu ma kanmu 'yan makaranta mun gaji da wulaƙanci. Ina ga ita. Gaskiya shawarar gaskiya muke baka Usman. Ka ji, ka daure ka ɗauki wannan shawarar, ka so ta ko da wasa ne. In ya so daga baya ka ce baka son ta. Wannan shine maganar gaskiya da muke so mu gaya maka.
Gaskiya ne abin da muka faɗa maka, ba wai ƙarya ba ne. Ya kamata ka so ta ko da kaɗan ne, saboda tana son ka tsakani da Allah. Abin da kai bai da ka yi daidai ba gaskiya.
Gaskiya dukan abokaina ne, kuma ajin ɗaya da ku. Tabbas Khadija na so na. Allah ya jarabce ta. Na yi in ga yadda zan koyi son Khadija ko da na saka ɗaya ne, amma na ƙasa. Jarabta ne wanda duka da ya same mu dukanmu. Yanzu me kuke so a yi, abokaina?
Gaskiya if possible kawai ka fi soyayya yarinyar nan. Dan ina da tabbacin ba za ka taɓa samun wanda ke son ka gama yarinyar nan. Gaskiya ke.
Ku ana magana kun shiru, ba ku tausayinta ne ku?
Gaskiya.
Ka ce ba wanda baka so kana son shi, ƙarya a so. Shin idan kuna ganin nai haka daidai ne?
Ai kana ji Usman, kamar yadda classmate ɗinmu wannan ta faɗa cewa ka yi ko da a ce da ƙarya ne. So ina ganin in ka mata da ƙarya a hankali a hankali, with time za ka koya ma kanka santa.
Hankali za ta koya.
Za ta koya.
Shikenan, idan dai har ƙarya a so zai kawo mafita. Ku kira min Khadija. Eh? Ya isa. Tabbas Allah ya jarabta Khadija da sona. Shi ma jarabta ne.
Haka dai wallahi.
Sannan Allah ya jarabce ni da ƙiyayyar Khadija. Shi ma jarabta ne.
Shi ma jarabta ne.
Khadija, har yanzu kina so na?
Me zai hana?
Shi ma jarabta ne.
Shi ma jarabta ne.
Ina so ku sani dukkan wasu abubuwa da ya faru tsakanina da Khadija na wulaƙanta ta jarabta ne. Ku yi haƙuri.
Ha, ba damuwa, ita ma ta haƙura balantana mu.
To, ai shine ai. Mu abin da muke so mu gani kenan.
Khadija, na so ki haƙuri da ni, ki manta da ni, amma na ga hakan ya kasa faruwa. Na yi ƙoƙarin da zan ga na koyi soyayyarki daidai da rana ɗaya a baya, amma Allah bai yi ba. A baya ina so ki sani cewa dukkan abin da zai faru yanzu a tsakaninmu, dukkan abin da zan ma Khadija a yanzu, ina so ku shaida har in dai kun yarda soyayyar da nake mata da ƙiyayyar da nake mata shi ma jarabta ne. To ina so ku yarda da cewa dukkan abin da zai faru yanzu jarabta ne.
Jarabta ne wallahi.
Ba na san Khadija.
Yadda